لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فأيها الإخوة الكرام، نرى أن الدين شامل، فرسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لها خصائص ومزايا التي تتميز بها عن غيرها من الرسالات السابقة التي جاء بها الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. ومن خصائصها ومزاياها أنها رسالة شاملة ورسالة عامة، شاملة لكل أنشطة الإنسان، لكل نشاط الإنسان، النشاط العبادي، النشاط الأخلاقي، النشاط التجاري والاقتصادي، جميع الأنشطة للإنسان، فالإنسان شامل لتلك الأنشطة، فالإسلام شامل لتلك الأنشطة. ثم إنه دين عام، عام لجميع الخلق، عام لجميع البشرية، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. لذلك فمن الظلم أن نقتصر الدين في زاوية معينة فندير ظهورنا عن بقية الزوايا التي جاء بها هذا الدين الحنيف. يا أيها، Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ya sake cewa: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Aya ta farko tana cikin suratul Tauba, aya ta biyu tana cikin suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. A cikin dukkan ayoyin biyu, Ubangiji ta'ala yana cewa shine wanda ya turo manzansa da shiriya da kuma addinin gaskiya don ya rinjayar da shi, ya ɗaukaki shi wannan addini na gaskiya ɗin a kan sauran addinai, ko da ko mushrikai sun ƙi ko da sun so. A aya ta biyu ya maimaita zancensa cewa shine ya turo manzansa da shiriya da addinin gaskiya don ya ɗaukake shi akan sauran addinai gaba ɗaya, kuma Allah ya isa ya zama shaida akan cewa zai yi haka, subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi guda biyu suna magana akan addini, amma ba su fayyace menene addini ba. Amma da yawa daga cikin marubuta a yau, ko malamai, ko masu wa'azi, ko masu faɗakarwa a cikin gida ko a wajen Najeriya, ba kuma a yau kaɗai ba, tun a shekaru da dama da suka gabata baya, bayan shuɗewar alƙurun mufaddala, ƙarni ƙarni guda uku da suke mafi ɗaukaka da daraja, waɗanda manzon Allah ya bayyana ƙimarsu da matsayinsu cewa su ne mafifita mutane gaba ɗaya. Bayan shuɗewarsu, da yawa daga cikin marubuta masu magana game da musulunci ko wa'azi ko faɗakarwa, waɗansu sukan taƙaice addini akan aƙida kaɗai. Ya za a gyara aƙida? Ya za a kori shirka? Ya za a kori bid'a kaɗai, ba tare da mutum ya bayar da muhimmanci wajen ibada ba akan karan kansa. Salloli guda biyar a yini tare da kwaɗayin yin su cikin jam'i, mu'amaloli na rayuwa, zama da iyali zama kyakkyawa, amana, gaskiya, rashin ha'inci, rashin yaudara, rashin algushu ko alama. Wani na ganin in dai ya tsarkake aƙidarsa, magana ta riga ta ƙare, ko da ibadarsa ba ta yawa ba, ko da baya da mu'amala ta gari, ko da baya ta'adu na gari, ko da baya da ɗabi'a ta gari, magana ta riga ta ƙare. Waɗansu kuma sai suka ɗauki ɓangare na biyu, shine ɓangaren ibada. Kaga mutum da himma da naci da ƙwazo wajen ibada, sallah, azumin nafila, zikiri, hailala, istighfari, ko da wani lokaci ka gan shi wato kamar ya tattare kayansa yana kan hanyar lahira, ibada. Amma ba irin wannan lokaci kila a ƙunshi a cikin zuciyarsa akwai mummunar aƙidar da ke warware kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. A cikin zuciyarsa kila akwai Bayar da wata fawa ta Ubangiji shi kadai ga wani wanda ba Allah din ba, cikin waliyai ko salihai ko shehinai ko annabawa ko dukkan wani bawa na gari a da ko a yanzu. Amma ba gashi da kwazo wajen ibada, sai dai kai bai damu ba wajen gyaran akida, wajen kyautata imani. Wani kuma a ɓangare na uku, abin da yake so mu'amala, in dai kai alkawari da shi ba za a saba ba, so 100 za ka yi alkawari da shi zai ƙoƙarin cikawa. Ga hali na gari, ga sakin fuska, ga gaisuwa, ga menene, ga kyautayi, amma kuma baya da ibada mai kyau, sannan kuma baya da aƙida mai kyau. To dukkan waɗannan abin da ya gadar da wannan fahimtar addini a wani tsukukun wuri shi kadai a ɗauka shine addini. Aƙida duk da muhimmancinta ba a ɗaukanta a matsayin ita kadai ce addini. Ibada duk da muhimmancinta ba a mayar da ita a ce ita kadai ce addini. To haka mu'amala ta gari, haka ɗabi'u da halaye na gari, su kadai ba sa wakiltar musulunci kacokan tsinsa. Ayoyin da hadisan gaba ɗaya a ce sun zo ne kawai don su gyara ɗabi'un mutane, su zama masu gaskiya, su zanto masu amana, ko da ba su da aƙida mai kyau, ko da ba su da ibada. A nan sai nake so in alakanta mu da shahararren hadisi a wurinmu wanda ana karantar da mu a makarantun islamiyya, mu da matanmu da 'ya'yanmu, hadisin Jibril, hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da sanadinsa zuwa Umar dan Khattab, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune shi da sahabbansa, sai ga wani mutum ya zo cikin farin tufafi, cikin kamala iri kaza iri kaza, wanda take sananniya kamar yadda hadisin ya bayyana. Yawa manzon Allah tambayoyi guda uku da farko. Tambaya ta farko dangane da musulunci, menene musulunci? Tambaya ta biyu dangane da imani, menene imani? Tambaya ta uku dangane da ihsani. Manzon Allah ya fassara masa musulunci da kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, al'amura guda biyar. Ya fassara masa imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara, cikin al'amura guda shida. Ya fassara masa ihsani da cewa shine anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To waɗannan al'amura guda uku, idan muka ɗauki rukunin musulunci muka kalle su, za mu ga cewa sun kasu kashi uku ta wata fuska, kuma sun kasu kashi biyu ta wata fuskar daban. Ta fuskar aikatawa sun kasu kashi uku. Daga cikinsa akwai abin da da gangan jiki ake yin sa, mutum zai yi ko da bai da koko, komin talaucinsa sai yayi. Sallah ba ta bukatun kuɗi, azumi ba ya bukatun kuɗi, furta kalmar shahada ba ya bukatun kuɗi. Daga cikinsu akwai abin da sai mutum na da kuɗi ne zai yi. Zakka, in mutum bai da kuɗi ba zai ba duk imanin. Daga cikinsu akwai abin da ya shafi gangan jiki, ya shafi kuɗi, wato shine mai aikin haji. Ana yi da gangan jiki, ana yi da kuɗi. Mutum zai da kuɗi saboda guzuri, kuma da gangan jikinsa ne da kazar-kazar ɗinsa ne zai yi tsawafi da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To kaga a nan gurin abubuwan da suka shafi ana yi da gangan jiki kadai kamar suna wakiltar sauran ayyukan da hadisin bai yi magana a kansu ba, wanda suke yan wannan ajin. Abubuwan da ake yi da dukiya kadai kamar suna wakiltar sauran abubuwan da hadisin bai yi magana a kansu ba, wanda yan wannan ajin ne da dukiya ake yin su. Wanda ake yin su da dukiya da kuɗi, kaga ya shafi wanda aka ambata cikin hadisin, ya wakilci sauran wanda ko da ba a ambace su cikin hadisin ba. Kuma idan muka lura da su rukunan musuluncin gaba ɗaya, sai mu ga ayyuka ne na zahiri. Kalmar shahada aiki ne na zahiri, zaka furta ta ajita, duk da cewa dole sai ka kulla da ce ma'anarta a zuci. Haka sallah, haka azumi, haka zakka, haka aikin haji, ayyuka ne na zahiri. Amma idan muka kalli rukunin imani, sai mu ga ayyuka ne waɗanda suke na ɓoye, ba a ganin su. A zuci ne mutum ke kudurce kaɗai takar Ubangiji, yake yadda da mala'iku, yake yadda da littattafai, yake yadda da manzanni, yake kiyama da kaddara da sauransu. Cikin rukunan nan guda shida, guda biyu sun ɗara sauran muhimmanci. Na farko imani da Allah, na biyu imani da ranar tashin kiyama. Shi yasa ma Ubangiji ta'ala ya gwama su da juna a cikin ayoyin da na karanto muku su da Larabci, kamar faɗin Allah ta'ala: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ubangiji ya gwama imani da shi da imani da ranar tashin kiyama a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma don nuna mahimmancin waɗannan rukunai guda biyu akan sauran. To saboda imani da Allah shine mahaliccinka kuma shine abin bautarka. Imani da ranar tashin kiyama A can ne za ka karɓi tukuicin bautar idan ka yi daidai, ko kuma ka ci karo da mummunan sakamako in baka yi daidai ba. Shi yasa sai suke tafiya da juna don muhimmancin su, ba don sauran ba su muhimmanci ba. To sannan sai ya fassara masa ihsani da cewa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, dan in baka ganin sa shi yana ganin ka. To waɗannan al'amura gaba ɗaya ba wai manufa ta in karantar da mu su yanzu ba ko in yi sharhin su, an sha jin sharhin su. Amma da aka yi gaba sai mala'ika Jibril ya tambaye shi, ba ni labari dangane da ranar tashin kiyama. Sai manzo Allah ya ce mal mas'ul anha bi a'lam min as-sa'il, wanda aka tambaya bai ko wanda ya tambaye sani ba. Aka yi gaba sai ce ba ni labarin alamominta, sai ya faɗa masa alamominta. Alamomin tashin kiyama, a ga cewa yara sun tashi ba sa ladabi ga manyansu, sawa'un iyayensu ko yayyensu ko malamansu ko dukkan wani na gaba da su da fuskar shekaru. Ba sa ganin kimar na gaba, manya yara ba sa ganin kimar na gaba da su, sun kangare, sun ba wanda yake sai sa su koya hana su. Alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Sannan daga cikin alamomin tashin kiyama akwai dogayen gidaje da dogayen katanga. Za a ga mutanen da shekara 20 da suka wuce baya, yau waye ma ce shekara 20, shekara 3 da suka wuce baya, kila mai kiwon dabbobi ne, kila yana tafiya ba takalmin kirki, kila yana tafiya babu tufafin kirki a jikinsa. Amma masu irin wannan matsayi yan shekarun da suka wuce baya kaɗan sun zo su suke gasa wajen gina manyan gidaje, doguwar katanga da dogon bene, ya tasawa nuna fil bunyan, suna gasa da juna wajen katangarwa tafuwa tsawo, benen wa ya fi nawa tsawo. Wannan ko sananne ne a halin yanzu, irin wanda suke shugabantar mu a yanzu, ko a kansiloli ko a ciyamomi na local government ko a yan majalisar tarayya, har ma da waɗansu gwamnonin, shekara 5 da suka wuce baya wani na nan bai da komai, wani na nan tsiya kamar tseren masallaci da fatara ba shi da kokobo, amma a yanzu su ne suke gasa wajen dogayen gidaje. Alama ce cikin alamomin tashin kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan mai tafiya ya tafi, sai manzon Allah tambaye Umar dan Khattab, shin ka san wane ne yazo yana tambaya a halin yanzu? Sai Umar dan Khattab ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzon Allah ce da shi fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Mala'ika Jibril ne yazo dan ya sanar da ku addinin. Wannan ƙarshen hadisin shine babbar alakar maganar mu. Yanzu mutumin da ya riƙe aqida kadai, baya ibada, baya da mu'amala, baya da amana, baya da gaskiya, maha'inci, mai algusu kadai, ya riƙe addini? Ba za mu ce ya riƙe addini ba. Mutumin da yake kulawa da ibada da zikiri da karatun alkur'ani da hailala, amma ba da aqida mai kyau, ya riƙe tasirin wani Allah cikin abin da ba mai iko akan sa sai Allah cikin zuciyarsa. Ya ɗauka in yana da kuɗi wani wali ne ya bashi, idan waliyin ya fice da shi kuma zai rasa. Ya ɗauka in ya ci nasara a wata rayuwarsa ta duniya wani shehinsa ne ya yarje masa, da haka yake ƙoƙari iyakacin ƙoƙarin sa kare saba wannan shehin, dan kada da ƙarshe shehin nasa ya fushi da shi, a kore shi daga aiki, ko jarin sa ya karye, ko wata musiba ta same shi a duniya. Amma gashi da ibada, gashi da zuwa umra, gashi da zuwa aikin haji, amma aqida a rushe a lalace. Wani kuma gashi da mu'amalat amma baya da ibada. Ashe kenan addini baya zama addini sai mun haɗa gaba ɗaya, sai mun ɗauki wato ainihin aqida, mun ɗauki shari'a, mun ɗauki mu'amalat na rayuwa, mun sa a cikin zuciyarmu, mun sa a cikin ayyukanmu, mun sa a cikin maganganunmu. To sannan ne muka zanto mun yi addini. Domin a cikin sharhin waɗannan hadisi yadda muka yi bayanin cewa a cikin ayyuka na musulunci da aka bayyana, ga wanda ake da gangan jiki, ga wanda ake da dukiya, ga wanda sai da gangan jiki da dukiya. Sannan kuma ayyuka ɗin idan muka kalle su, akwai wanda in an yi haƙƙin Allah ne kaɗai, ba wani mutum da ke cin moriyar abin cikin mutane in ba kai da kai aikin ba, shine kamar sallah, kamar azumi. Kaga nan gurin ba wani wanda zai amfana da kai. Amma zakka bayan kasancewar ta haƙƙin Allah, sannan ihsani ne zuwa ga mutane. To kaga wannan sai ya nuna mana ashe musulunci ya ƙunshi duka, ya ƙunshi alaka tsakaninka da Ubangijinka, ya ƙunshi alaka tsakaninka da bayin Allah, ya ƙunshi aqida, ya ƙunshi shari'a, ya ƙunshi ibada, ya ƙunshi mu'amaloli na rayuwa gaba ɗaya. Da haka da Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, yana nufin wannan addinin yadda yake a cikakken sa, irin yadda manzon Allah ya ɗauki bayanin sharhin sa a cikin wannan hadisi da muka karanta, shi ake nufi addini din. Da haka idan al'umma ta ga ta kasa cin nasara dangane da wani ƙalubale da take fuskanta a wurin abokanan adawarta a gida ko a waje, To hakan ya faru ne gwargwadon yadda ta kasa cika mai ake kira da suna addini a karan kanta. Amma in ta cika abin da ake kira addini a karan kanta ita al'umma ɗin, ko mutum ɗaya ya yi ƙoƙarin cika mai ake kira addini a karan kansa, to Ubangiji ta'ala ba zai kunyata shi ba. Ubangiji ta'ala ba zai kunyata shi ba. Allah zai ɗaukake shi, dan ya ce li yuzhirahu ala ad-din kulli. Babu yanda za a yi musulmi su samu ɗaukaka, su samu buwaya, sai gwargwadon yadda suka riƙe addinin gaba ɗayansa kansa da kwarkwatarsa, aqida, ibada, mu'amala ta rayuwa. Amma dukkan wanda ya ɗauki wani ɓangare kaɗai ya ɗauka shine addini, ko ya ɗauka sai an gama wancan sannan a yi wancan, ko ya ɗauka cewa shi kaɗai ne ma addinin, wancan ba ya da muhimmanci, to ya tabbatar cewa ya bi hanyar da ba ita ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bi ba, sannan ba ita bace ba kuma wato ainihin sahabbansa suka bi. Ƙarshe kenan dukkan wanda ya bi hanyar da ba tasu ba, da wuya ya iya cin nasara a cikin rayuwarsa. Ubangiji ta ala ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan aya, kamar yadda Ibnu Kasir ya nuna, kuma kamar yadda aka rawaito magana daga Imam Shafi'i, na nuna cewa babu yanda za a yi mutum ya ansa sunan yana kan shari'a sai in ya bi tafarkin magabata na gari, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabb al-alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba ridaka ya rabb al-alamin. Ya Ubangiji, ka taimaki yan uwan musulmi na Filistin, ka taimaki yan uwan musulmi a Afghanistan, ka taimaki yan uwan musulmi a Chechnya, ka taimaki yan uwan musulmi masu jihadi a duk inda suke a yankin duniya. Ya Ubangiji, ka ragargaza Yahudu. Ya Ubangiji, ka wargaza aniyar Amerikawa. Ya Ubangiji, ka ragargaza Yahudu da masu goyon bayan su, sawa'un a cikin mu ne ko a cikin kafirai. Ya Ubangiji, ka kunyata su. Ya Ubangiji, gaggauto mana nasararka. Ya Ubangiji, taimake mu akan abokanan adawar mu. Ya Ubangiji, ka ba mu damana mai albarka. Ya Ubangiji, ka taimake mu cikin duk abin da muka kasa, ka iya mana dukkan abin da yafi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.